Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an waye gari lafiya. Maryam Dauda ce tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki. Muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na safe a yau Alhamis 25 ga watan Janairu na shekarar 2024. To kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, da farko ga kanan labarai.
Amurka ta yi kira ga ƙasar Koriya ta Arewa da ta daina ci gaba da aikata duk wani abu da ka iya haifar da tashin tashina. Wani jami'in bada agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akalla mutane 9 aka kashe, wasu 75 suka jikata a birnin Khan Yunis. Dakarun Ukraine na ci gaba da kicikicin kare kansu daga mamayar Rasha da 'yan makaman roka da almubazzarai da suka rage musu.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani kamfanin ƙasar Kenya ya fara ƙera wasu kekuna masu amfani da lantarki don amfani da su a birane a yankin kudu da hamadar Sahara. Sannan za ku ji hira ta musamman da Muryar Amurka ta yi da Inna Galadima, mace ta farko da aka zaɓa a matsayin shugabar ƙaramar hukuma a jihar Borno. To ko menene babban burinta?
Burina shine in ga cewa ilimi ya bunƙasa a ƙasa. Ilimi shine mabuɗin any development na wannan na jiha.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Domin Iyali, wanda ya tattauna akan ƙalubalen da mata masu sana'a suka fuskanta a shekarar da ta gabata a ƙasar Ghana. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da asuba, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Amurka ta yi kira ga ƙasar Koriya ta Arewa da ta daina ci gaba da aikata duk wani abu da ka iya haifar da tashin tashina, ta koma ga tafarkin diplomasiyya, bayan da Koriya ta Arewan ta haɓa makamai masu linzami da dama cikin ruwa da ke daura da yankin yammaci a jiya Laraba. Mataimakin kakakin ma'aikatar cikin gidan Amurka Vedant Patel ya shaida wa Muryar Amurka a yayin wata ganawa da manema labarai a ranar Laraba cewa suna ganin wannan take-taken a matsayin lamari mai haɗarin gaske, duk da yake ya iya ce komai akan yadda Amurkan ke ɗauka take-taken na Koriya ta Arewa. Ƙaddamar da harin makami mai linzami na baya-bayan nan ya zo ne kwanaki kaɗan bayan da Pyongyang ta gwada wani babban makami mai linzami mai cin matsakaicin zango da ke ɗauke da babban na'urar goshin jirgin yaƙi cikin ruwa da ya ratsa tsakanin daular Korean da Japan. Patel ya ƙara da cewa ba mu da wani mugun nufi tsakaninmu da ƙasar ta Koriya, kuma ƙofar mu na ci gaba da kasancewa a buɗe ga tafarkin diflomasiyya ba tare da wani sharaɗi ba. Wani jami'in bada agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akalla mutane 9 aka kashe, wasu 75 suka jikkata a birnin Khan Yunis a jiya Laraba, yayin da wani makami da aka cillo ya faɗa kan wata cibiyar bayar da horo ta Majalisar Ɗinkin Duniya inda aka tsugunar da wasu Falasɗinawa su 800 da aka ɗaiɗaita da ke wato da aka ɗaiɗaita da ke a yankin kudancin birnin Gaza. An ba da rahoton yadda dakarun Isra'ila ke nausawa cikin birnin a wata na huɗu na yaƙin da suke yi da dakarun Hamas. Jami'an Falasɗinu sun ce dakarun Isra'ila sun katse hanyar shiga muhimman asibitoci da ke kudancin birnin Gaza, wadda kuma ta kasance babbar hanya da dubban ɗaruruwan mutane ke bi suna arcewa faɗan da ake yi a yankin tsakiya da arewacin Gaza, suna neman mafaka a birnin na Khan Yunis. Falasɗinawa sun riƙa nuna faifan bidiyo da ke nuna baƙin hayaƙi ya tarnaƙe sararin samaniya daga cibiyar bayar da horon ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke kula da ita ƙarƙashin ƙungiyar UNRWA mai samar da agaji ga Falasɗinawa. Amurka, wadda ta kasance babba abokiyar Isra'ila a yaƙin da take yi da Hamas, ta yi Allah wadai da harin na baya-bayan nan da ya kashe fararen hula, inda ma'aikatar cikin gida ta ce ko da wasa ba za ta amince da harin da aka kai ga ginin na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin na Khan Yunis. A yayin da dakarun Ukraine ke kicikicin ci gaba da kare kansu daga mamayar Rasha da 'yan makaman roka da alburusan da suka rage musu, wasu magoya bayan su na ganin cewa gwamnatin Biden ba za ta rasa yin wani katabus ba na samarwa Ukraine ɗin ƙarin makamai ba tare da dogon zaman jiran amincewar majalisa ba.
Buƙatar da gwamnatin Biden ta miƙa ga majalisar na dala biliyan 61.4 a wani sabon tallafi ga soji da batun siyasa ya yi madabaibayi a majalisar wakilai, lamarin da 'yan jam'iyyar Republican suka danganta da buƙatar su ta neman sabbin tsauraran matakai akan bakin haure da masu neman mafaka daga kan iyakar kudancin Amurka. To sai dai wasu masu mara baya ga muradun na Ukraine sun ankarar da cewa gwamnatin na da wani kwantan kuduri da aka amince da shi a can baya na kuɗi dala biliyan 4.2 na tallafin makamai ga Ukraine. Sai dai ana ganin muddin majalisar bata amince da wani sabon kudirin ba, zai wuya a samu kuɗi a lalita Amurka na kayan yaƙin tallafin soji, lamarin da zai haifar da shakku ga shirin Amurka na kai tallafin soji akan kowane irin rikici da ka iya faruwa a duniya kamar su Taiwan. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da ake ƙara nuna damuwa kan hayaƙi mai gurɓata muhalli da masana suka ce yana haddasa sauyin yanayi, wani kamfanin ƙasar Kenya ya fara ƙera wasu kekuna masu amfani da lantarki don amfani da su a birane da a yankin kudu da hamadar Sahara. Fannin na sufuri dai na taka muhimmiyar rawa wajen rage hayaƙi mai gurɓata muhalli da kuma magance illar ɗumamar yanayi. Ga Sarfilu Hashim Gumel da fassarar rahoton Juma Majanga daga birnin Nairobi.
Patrick Ambasu yana aikin rarraba kayayyaki ne a unguwar Hurlingham da ke birnin Nairobi. Kwanan nan ya sauya daga amfani da babur zuwa keken lantarki. Mahaifi ne ga 'ya'ya takwas. Ya ce keken ba kawai yana inganta yanayin aikinsa ba ne kaɗai, har ma ya ƙara masa samun kuɗin shiga.
Baiskeli ya electric imekuja kurahisisha.
Kekunan wutar lantarki sun samar da sauƙi wajen isar da kayayyaki da kuma harkar sufuri. Ya rage kuɗin da ake kashewa wajen sayan man fetur ɗin da ake zuba babura. Keken yana da gudu kuma yana zuwa ko'ina, har ma wuraren da babura ba sa iya shiga.
Mtu wa baiskeli electric ni haraka na inaingia mahali popote.
Aikin rarraba kayayyaki a babura da ake kira boda-boda ya zama ruwan dare a Kenya. A shekarar ta gabata ne wani kamfani na ƙasar Kenya da Holland, EB Africa, ya fara sayar da kekunan lantarki da dakon kaya a ƙasashen Kenya da Uganda da kuma Rwanda domin jigilar kayayyaki da zirga-zirga. A Kenya, kekunan suna da tsada tsakanin dala 580 zuwa 740. Kamfanin EB ya ce sama da mahaya 800 a Nairobi sun sauya zuwa amfani da kekunan a yanzu. Shugaban kamfanin Steven Daham ya ce manufar ita ce hanzarta tsaftace sufuri a yankin kudu da hamadar Sahara domin samun kuɗaɗen shiga da kuma rage gurɓata muhalli ta hanyar hayaki.
What we see is that the earning potential of the people who do last mile delivery.
Abin da muke gani shine samun kuɗin shiga ga mutanen da ke aikin raba kayayyaki, musamman akan babura, ya yi ƙasa sosai. Abu ne mai tsada sosai a sarrafa babura a lokacin da ake tunanin man fetur da gyara. Kuma keken lantarki ya fi arha sau biyu zuwa uku. Don haka, mun gano sauƙi a fannin rarraba kayayyaki, amma kuma ba shakka muna ba da gudunmawa wajen tsabtace birane. Biranen da za a iya rayuwa saboda babu gurɓataccen hayaƙi na carbon idan aka duba kekunan lantarki.
But also, of course, we contribute to cleaner cities, more livable cities, because there are no carbon emissions when you think about electric bicycles.
Kekunan lantarki waɗanda ake ƙera su kuma a haɗa su a Kenya suna da batir tare da injin da yake juya feda. Suna da ƙarfin gudun kilomita 32 a cikin sa'a.
We recommend for riders to bring their bikes for service after 800 kilometers.
Ke karamar hukumar Giwa, inda aka sanar da mu da cewa akwai wani abin fashewa wanda ya fashe, wanda kuma ya ji wa wasu ƙananan yara wanda suke karatun addini a ƙarƙashin wani malami hakan da kai yara 10 zuwa 11 duk sun samu raunuka.
Muna ba da shawarar masu kekuna duk bayan tafiyar kilomita 800 su kai su zuwa sabis. Don haka a nan ne za mu iya ganin ko birki yana buƙatar a daidaita shi, ko idan sauran na'urorin suna aiki yadda ya kamata. Yayin da biranen Afirka ke ci gaba da bunƙasa, Bandaham na Ibi ya ce samar da hanyoyin kekuna akan tituna da sauran ababen more rayuwa na sufuri.
Kuma daga bisani aka yi sauri aka garzaya da su zuwa wata karamar asibiti na matakin.
Zai zama mabuɗin bunƙasa wanda zai haifar da fa'idoji masu yawa.
Daga bisani kuma aka wuce asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika a Zaria.
We want to have 1 million bicycles on the road and through having so
To, ba asarar rayuka a sakamakon fashewar wannan abu?
Muna son samar da kekuna miliyan 1 akan tituna, kuma ta hanyar samun kekuna da yawa, tasirin gurɓataccen iskar carbon yana da girma.
Akwai yaro ɗaya a cikin kusan 10 zuwa 11 wadda suka ji rauni wadda ya rasa ransa.
Baya ga shi fa?
Za mu samu damar gujewa gurɓataccen iskar carbon har kilogiram miliyan shida da rabi.
Baya ga sauran duk raunuka suka ji, kuma ana nan ana masu jinya.
Amma akan haka akwai fa'idojin tattalin arziki.
To, ya aka yi wannan abin fashewa ya bulla?
To, rahoto da muke da shi na wucin gadi a jiya ɗin ta nuna mana cewa lalle lallai shi wannan abun fashewan
Saboda za mu samar da ayyukan yi sama da 200,000 sakamakon samun kekuna masu yawa akan tituna.
Because we're going to create more than 200,000 jobs as a consequence of having so many bikes on the road.
su ɗaya daga cikin wannan yaran da suka ji raunin nan, ɗaya daga cikin ya ɗauko wannan abin ne daga daji yayin da suke neman ko ice hakan nan dai, abin da muka tsinkaya kenan a halin yanzu.
Masana sun ce yunkurin komawa amfani da sufuri masu aiki da lantarki a duniya yana da muhimmanci don rage sauyin yanayi. Kuma yayin da masu amfani da kekunan lantarki a Afirka kamar su Ambasu za su iya samun
To, an tantance meye wannan abu da ya fashe, ko bam ne ko gurneti ko wani abu?
To, a yanzu ba za mu iya hanzari ba, ana nan dai an dukufa, ana nan ana bincike, kuma
fa'idoji. Har yanzu akwai ƙalubalen ababen more rayuwa.
Madalla, a gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya fassara rahoton Juma Majanga.
kafin shi abu irin haka ba sauri za ka ba, dole sai an zo da ƙwararru su za su duba wannan abin.
Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Kuma yanzu da muke wannan maganan, mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ba da umarnin cewa a fara wannan aiki, kuma tun jiya Asabar ɗin mun fara wannan
To yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
A jiya Laraba ne Iran ta ce a shirye take ta taimaka ma Nijar shawo kan matsalolin takunkuman da ƙasashen duniya suka kakaba mata.
aikin da jami'an tsaro. Kuma dai menene a bincike wanda aka fara yanzu zai bayyana mana sanka sanka akan musabbabin shi wannan abin da ya auku.
A ƙoƙarin da Tehran ɗin ke yi na rage kaɗaicin da ke fama da shi ta hanyar ƙulla ƙawance da ƙasashen Afirka.
Aukuwar wannan al'amari ya tayar wa mutane da dama hankali, ba ma wai a yankin na Kidandan ba, har da sauran wasu wurare.
Mataimakin shugaban ƙasar Iran na farko Muhammad Mokhber ya ce ƙasar shi ta yi Allah wadai da takunkuman na rashin imani da aka kakaba wa Nijar yayin wata
Shin me ake yi game da haka?
To, yanzu akwai tattaunawa da kuma tuntuba wadda gwamnatin jihar Kaduna tana yi da shugabannin al'ummominmu domin a kwantar masu da hankali, ana masu bayani akan wannan abin da ya faru.
ganawa da Prime Minister Nijar ɗin Ali Mahamane Lamine Zeine. Ita ma Iran ɗin na fama da irin nata takunkuman da ƙasashen duniya suka lafta mata tun bayan juyin juya halin musuluncin ƙasar na shekarar ta 1979, duk da dai ta yi nasarar samun hanyoyin tsallake wasu daga ciki.
Kuma ina amfani da wannan damar in sake jaddada da cewa mun yi nisa akan tuntuba wadda muke da shugabanni da kuma sauran al'ummominmu domin mu kwantar masu da hankali, kuma sun fahimci bayanai wadda muka yi musu akan wannan abin alhinin da ya faru jiya Asabar.
Tehran ta jima ƙarƙashin takunkuman Amurka tun bayan janyewar Washington a shekarar 2018 daga doguwar yarjejeniyar makamin nukiliya da ta samar da sassauci ga takunkuman da aka azawa Iran bisa amincewarta na dakatar da ayyukan makamashin nukiliya. Nijar dai ta kasance kan gaggan takunkuman karya tattalin arziki da ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta kakaba mata bayan da sojoji suka hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a watan Yulin bara.
Mr. Samuel Aruwan kenan, mukaddashin kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Najeriya. To, muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bari mu nufi siyasar Amurka.
Alamu sun nuna cewa maza ne za su mamaye zaɓen da ake shirin yi a watan gobe a ƙasar Indonesia.
Abubuwa sun yi zafi a gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar New Hampshire ta Amurkar.
Duk da dai akwai tsirarun mata da ke ƙoƙarin taka irin tasa rawar a fagen siyasar ƙasar da tuni maza 'yan boko suka mamaye.
Kwanaki gabanin zaɓen fidda gwani mai matuƙar muhimmanci inda Republican za ta zaɓi mutumin da zai tsaya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen watan Nuwamba.
Mutane fiye da miliyan 2 ne ake a ƙasar ake sa ran za su cancanci kaɗa ƙuri'a a zaɓen na ranar 14 ga watan Fabrairu, wanda sama kaɗan daga rabin adadin mata ne, duk da cewa ba su da wani wakilcin a zo a gani a majalisa, cewar hukumar zaɓe na ƙasar.
Donald Trump dai da alama shi ya farin jaya a ƙuri'un jin ra'ayin jama'ar. Sai kuma tsohon shugaban na Amurka na fuskantar hamayya daga tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Nikki Haley, da kuma gwamnan Florida Ron DeSantis. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Kwanaki 5 da suka gabata, Donald Trump ya lashe irin wannan zaɓe da aka gudanar a jihar Iowa da kashi 51 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, inda abokan hamayyarsa Nikki Haley da Ron DeSantis suka biyo shi da maki 30.
'Yar takarar majalisar wakilai Linga Parmenti ta shaida a kafar labaran AFP a garin Klaten da take matakara cewa akwai jajirtattun mata da dama da za su iya taka rawar a zuwa gani a fagen siyasa, amma jama'a da dama na kallon matan a matsayin masu rauni da ba su cancanci shugabanci ba.
A yanzu Mr. Trump ya sake shirin lashe irin wannan zaɓe da za a gudanar a jihar New Hampshire, inda yake iya samun kashi 50 cikin 100 kamar yadda ƙuri'ar jin ra'ayi a baya-bayan nan ke nunawa.
Klaten Liga mai shekaru 37 a duniya ta ce wannan shine gaskiyar lamari, musamman ma a yankunan karkara.
Tsohuwar jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley da kacokan ta dogara kan nasarar wannan jiha, a yanzu ƙuri'un na nuna ba za ta haura kashi 34 cikin 100 ba.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
A yau ta ɗiga ayar tambaya akan lafiyar kwakwalwar Mr. Trump na zama shugaban ƙasa bayan ya nuna kamar tantama ko bayyana ta da tsohuwar shugabar Majalisar Wakilai Nancy Pelosi a jawabin da ya gabatar na neman a zaɓe shi.
To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, a karon farko an zaɓi mace a matsayin shugaban ƙaramar hukuma.
Ta ce a daren da ya gabata ana cewa ya burkice, ana cewa yana wasu maganganu na daban. Yana maganar Nancy Pelosi.
Inna Galadima ta jam'iyyar APC, wacce ta samu wannan nasara a ƙaramar hukumar Girei, ta ce babban burinta shine ganin an inganta fannin ilimi da noma da kuma taimakawa mata da matasa.
Ya ambato sunana babu adadi a wannan labarin da yake bayarwa. Ba za mu iya dogara kan irin wannan mutumin da hankalinmu bai kwanta kan lafiyar kwakwalwarsa ba. Hakan ba mai yiwuwa ba ne.
Kamar yadda za ku ji a hirar da wakiliyar Muryar Amurka Husaina Muhammad ta yi da ita.
Nikki Haley ta tsaurara sukar da take yi wa Mr. Trump a 'yan kwanakin nan, inda kusan fafatawar ta fi zafi tsakaninta da tsohon shugaban.
Alhamdulillah, yau da a ce ta mace ita ce ta fari a elected position na ƙaramar hukuma.
Gwamnan Florida Ron DeSantis shine a matsayin na uku a New Hampshire, kamar yadda ƙuri'un ke nunawa.
To ba wannan alfahari ne ga mata gaba ɗaya.
A yanzu Ms.
Kuma insha
Haley na cikin
Tun 2003 na fara daga personal assistant na matan gwamna, Excellency Hajiya Fatima Ali Sharif, har na zo ga advisor na His Excellency Senator Ali Modu Sharif, na zo three time commissioner a shugabancin Senator Kashim Shettima lokacin da yake gwamna.
Algeria da Tunisia sun shiga tsaka mai wuya a gasar Kofin Afirka ta 2023 da ke gudana a Ivory Coast, sakamakon gaza cin wasa biyu a jere da suka yi na rukuni. Algeria, wadda ke rukuni na huɗu, ta tashi wasa da Burkina Faso 2-2 a jiya, abin da ya sa ta koma ta uku a teburi da maki 2 a ƙarƙashin Angola da Burkina Faso masu maki hurhuɗu.
Na yi three times commissioner, na yi commissioner na mata, na yi commissioner na agriculture, na yi commissioner na youth poverty alleviation and youth empowerment.
Yanzu dole ne sai ta ci wasa na gaba kuma na ƙarshe a rukuni kafin ta iya kaiwa zagayen gaba, kuma za ta kara ne da Mauritania, wadda ba ta da maki a wasa biyu bayan Angola ta lallasa ta da ci uku da biyu.
Kuma a wannan administration na His Excellency Professor Babagana Umara Zulum, first tenure shi ya yi ne special advisor na women affairs for 4 years, alhamdulillah. So wannan in kin tara gaba ɗaya an yi ayyuka da yawa da ya kasance cewa jama'a sun san da wannan ayyukan da muka yi a ƙarƙashin shugabancin leaders ɗinmu gaba ɗaya.
Ita ma Tunisia ta tashi 1-1 a wasa tsakaninta da Mali, kuma sakamakon ya sa ta koma ta uku a teburi. Ita ma dole ne sai ta ci wasan ƙarshe idan har tana son haɗewa da irin su Senegal da Cape Verde, waɗanda tuni suka samu gurbi.
Akwai wani buri da kike son cimmawa ne da ingiza ki kika tsaya takarar wannan kujera?
A gobe ne kuma Namibia da Afirka ta Kudu za su ƙarƙare fafatawar rukunin na biyar.
Burina shine in ga cewa ilimi ya bunƙasa a ƙasa.
Kuma in dai Namibiyan ta yi nasara, to ta samu gurbin zagaye na gaba kuma ta kora Afirka ta Kudun gida kenan.
Ilimi shine mabuɗin any development na wannan na jiha.
Sauran wasannin da za a yi a goben su ne na rukuni na shida, inda Morocco za ta buga da Jamhuriyar Congo, sai kuma Tanzania ta kara da Zambia.
So saboda haka za mu ba da emphasis sosai akan education, kuma insha Allah za mu ba da emphasis sosai akan youth and women empowerment da kuma agriculture insha Allah.
Da zarar Morocco ta ci wasan nata, za ta haɗa maki 6 kuma ta tsallaka zagayen na gaba.
Wannan kuma duk Excellency Senator, His Excellency Engineer Professor Babagana Umara Zulum yana yin wannan abin duka, amma in Allah yadda za mu mara mishi baya mu ci gaba da wannan gwagwarmayan Allah yadda.
Tawagar Tanzania ta dakatar da kocin ta Adel Amrouche kuma ta maye gurbinsa da Hamid Suleiman Ali a matsayin na riƙo.
Wani albishir kike da shi ga mutanen ƙaramar hukumar Fagge da ma musamman ma mata da ƙananan yara?
Matakin nata ya biyo bayan hukuncin ladabtarwa da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta yi masa, inda ta dakatar da kocin ɗan asalin Algeria wasa 8 kan kalaman da ya yi bayan Morocco ta doke su da ci 3-0 a ranar Laraba.
Abin da nake so in faɗa kawai dai shine insha Allah ba za mu abin nan, will not relent, wato ba za mu ƙasar gwiwa ba, za mu yi abin da ya kamata mu yi gaba ɗayan Allah da ba za mu sa, tun da ni ne na mace a cikin 27 local government gaba ɗaya, ba zan sa mata kunya ba, ba zan sa party na kunya ba insha Allah.
Jim kaɗan bayan tashi daga wasan ne Amrouche ya zargi Morocco da cewa tana da ƙarfin faɗa a ji a hukumar CAF, har ma tana da ikon zaɓar ranakun da za ta yi wasa kuma da yadda za a yi alƙalancin wasannin. Ita ma tawagar Senegal mai riƙe da kofin na Afirka ta tabbatar da cewa an sallamo kocinta
Da yardan Allah za mu delivering abin da ya kamata mu yi delivering Allah yadda.
Akwai wani ƙalubale da kika fuskanta ne a lokacin?
Aliyu Cisse daga asibiti bayan likita ya duba shi.
Alhamdulillah, ba wani ƙalubale wallahi, ba wani ƙalubale da na fuskanta because na samu support na jama'a na ɗari bisa ɗari.
An kai kocin asibiti ne bayan tashi daga wasan da Senegal ɗin ta doke Kamaru da ci 3-1 a ranar Juma'a.
Na samu support na elders ina ɗari bisa ɗari.
Gasar Premier Ingila, Arsenal ta farfaɗo da fatanta na lashe kofin gasar bayan ta yi wa Crystal Palace dukan kawo wuƙa da ci 5-0 a wasan mako na 21.
Na samu support uwa uba na party na. Party na ta goya mun baya sosai sosai na muka samu wannan nasara. Wallahi ban samu ƙalubale ko na kaɗan ba.
Wannan sakamako ya sa ƙungiyar ta Mikel Arteta ta koma ta uku a teburi da maki 43, iri ɗaya da na Aston Villa.
A taya mu da addu'a insha Allah, a taya mu da addu'a so that mu samu mu yi delivering ma mutanen mu in Allah yadda.
Ɗan wasan gaba na Brentford Ivan Toney ya ci ƙwallo a wasansa na farko tun bayan da aka dakatar da shi daga buga wasa tsawon wata 8 sakamakon karya ƙa'idojin caca a Ingila.
A gaida Husaina Muhammad da ta yi hirar. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31.
Ita ce ƙwallo ta farko da ya ci a wasansu da Nottingham Forest cikin kwana 266 bayan wadda ya ci Forest ɗin ranar 9 ga watan Afrilun shekarar da ta gabata.
A Jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM.
A Italiya kuma an ɗan samu tsaiko a cikin filin wasan AC Milan da Udinese sakamakon zargin cin zarafin launin fata da golan Milan ɗin Mike Maignan ya yi.
Bayan haka a koda yaushe za a iya jin mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Maignan ya sanar da alƙalin wasa abin da aka yi masa kafin daga bisani ya fice daga filin, inda su ma abokan wasansa suka rufa masa baya. Sai dai an ci gaba da wasan bayan tsaikon kusan minti 10, inda Milan ɗin ta yi nasara da ci 3-2.
To a gaida Umar Mika'il, da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti goma sha kusan uku a Najeriya da Nijar.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an shekara lafiya.
7 kenan saura kusan minti goma sha uku a ƙasar ta Ivory Coast.
Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya.
Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Kamar sauran ƙasashen nahiyar Afirka, mata a ƙasar Ghana suna nuna hazaƙa sosai a fannin sana'a da neman abin kai.
To a farkon shirin kun ji cewa 'yan bindigar da suka sace waɗannan 'yan matan guda biyar, ciki har da Nabiha da suka kashe a Buwarin Abuja, sun sako 'yan matan da suka rage a hannunsu.
Sai dai sun bayyana cewa sun ɗanɗana kudarsu a shekara da ta gabata. Wakiliyarmu Hauwa'u Abdulkarim ta nemi sanin matakan da suke gani gwamnatin ƙasar za ta iya ɗauka a wannan shekara domin inganta rayuwar iyali da ci gaban al'umma.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku tare da Zulaiha Kibiya.
Sai matan da suka hada da 'yan kasuwa Hannatu Mahmud da Sumayya Zakariya da kuma wata jami'a da ke aiki a ofishin ba da lasisin mota suka bayyana cewa.
Yanzu mata suna son makeup, dinki, fashion, dinki kenan, fashion, aha.
Masu sauraro, Assalamu alaikum cikin filin amsoshin takardunku.
Isa in dai aka yi aka buɗe irin babban wuri haka, an zuba machines, akwai kwararru, aka a samu a employ mata without maybe ba wani huge amount of kuɗi ba, kadan dai ya so ka samu kai ma you should keep yourself busy, because in kai ka koyi wannan abu, in kai ka pass out,
Tambaya ta farko ta fito daga Hadi Sani ɗan gulbi, ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Ya nemi jin tarihin marigayi Malam Isa Gusau, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno a fannin watsa labarai. Mun miƙa wannan tambaya ga Malam Nasiru Lawal, tsohon edita a jaridar Daily Trust.
Bai daɗe ba, shekara ɗaya da ya wuce aka yi mishi aiki a ƙasar India.
kai kuma ka je ka buɗe shago, ka employ wani. Ayyuka dai kamar makeup, hakan dinki, maybe government kuma ya ce ya ta sai maybe in machines ne,
To ashe ya koma irin bibiyan da ake na bayan yin aiki a ga wani ci gaba
Yawon banza, ana bin maza ana kwana da su don ka samu wani abu kadan ka zo kana.
A matsayin ɗalibai a makarantar kimiyya da fasaha ta Kaduna Polytechnic, inda muka karanta aikin jarida, ƙaramar diploma.
Su matan da ke kasuwa kuma fa, su dudu jalin su bai wuce $10, $20, $50 ba.
Bayan shekara 2 kuma Allah ya ƙara haɗa mu muka yi na babbar diploma,
Ya da yi gwamnati ya taimaka musu?
Ya kamata government ya duba matan da suke da ƙoƙarin nema, ya iya ya ba su in the form of loan, loan da ba interest, an interest free loan, bai bar interest free loan, which means ba interest.
wato HND. Da muka kammala kuma Allah ya sa muka tafi jihar Taraba muka yi hidimar ƙasa. Allah kuma cikin ikonsa ya ƙara sa a cikin ofishi ɗaya muka yi wannan aiki na hidimar ƙasa, wanda shine sashe na hulɗa da 'yan jarida da sauransu na ofishin gwamnan jihar Taraba, wato Jolly Nyame, a wancan lokaci ta shekara 2003 kenan.
Ka kuɗin nan dai da za a baka kai aiki da shi. Wani kuma an ya ba shi in the form of kayan da suke sayarwa.
Mai tambayar yana son sanin shin ɗan asalin jihar Zamfara ne shi ko ɗan Maiduguri ne?
Misali, suna sayar da kayan shinkafa, mai, kayan konko, an ya ba su wannan kayan, sai a ba su yanda za su yi suna biyan shi in daily ne, in weekly ne, saboda a ƙarfafa jalin ya zauna.
Ɗan asalin jihar Zamfara ne gaskiya, duk da dai ya yi yawancin rayuwan shi ba a can jihar ba, amma kin san mutane sukan yawan amfani da asalinsu saboda a fahimce su.
Aha, kuma ya kamata a waye ma mata kansu because kana zama abin da kake tunani.
Wani lokaci ba sai kowa ba ne zai fahimci in an ce suna Isa Alhaji Umar, wanda da shi ne muka san shi a makaranta.
In mai shi ko in ba a bari ya ga mahimmancin abin da yake yi ba, aka bar mata su san kamar they are capable of everything, sun iya su yi komai da suke son su yi.
Yawanci ma waɗanda suka san shi kafin lokacin ya fara aikin jarida, gaskiya duk da Isa Alhaji Umar ne suka san shi.
In suka tashi suka tsaya, sun iya su yi.
Lokacin da ya fara aikin jarida ne ya koma amfani da Isa Umar Gusau.
Shine a inganta musu ilimin su.
In ban manta ba ma ya ɗan taɓa yi man maganan cewa ka san baka san meye za ka yi nan gaba ba, kila ko siyasa ko wani abu na iya tasowa, to ya kamata mutane su san ma asalin ka tun kafin a je da nisa.
Aha. School ya zama balle Ghana, it's about reading, reading. Me yasa ba introduce aikin hannu kuma cikin school? Saboda ko dinki yau na iya in dinki buttons because of wani course da na yi a JHS.
Ina ganin wannan kusan shine dalilin da ya sa ya fara amfani da Gusau ɗin a sunan shi, saboda mutane da sun ji su san cewa
Yes, isa in ka develop, inda na develop interest da yau dinki nake yi.
Gusau ɗin a jihar Zamfara ne
Isa
Ba kai school
asalin su.
To tun farko a ina ya fara yin aiki?
I introduce na duka
Yes,
Saboda ƙoƙarin da ya nuna a
introduce wani
Don na JHS ma suna wani abu kamar vocational studies haka home economics da BDT BDT nan kamar for maza ne kai carpentry da
lokacin da muke yin hidimar ƙasan, yana ta turawa a kamfanin jaridar Daily Trust labarai, saboda a lokacin ba su da mai wakiltar su na dindindin a nan jihar Taraba, wanda shi ne ya cike wannan, kuma gaskiya sun yi amanna da aikin nashi sosai, wanda shi ya sa kafin ma ya kammala hidimar ƙasan, gaskiya aikin ɗaukan
Mata ma wai suna yi. But I think in ma aka JSS mu ce kin general arts ko science, akwai wani vocation ciki. A ce akwai wani abu dai da
Da
takardar
dole ne
ya iya continue from
ɗaukan shi aiki ta fito, wanda
just to
JHS to
da yana kammala wannan hidimar ƙasan ne ya wuce
SS kar ya yi kaman sai dai da ka yi home econ
Kai kai wani
jihar Borno ya kama
Yes.
particular aspect it's a cut across.
aiki a matsayin mai rahoto a nan ofishinsu da yake Maiduguri, jihar Borno.
Cut across. Yasa ko kin yi science ma, maybe dole ne ki koyi wani abu kaman pedicure, manicure, ko a ce ki koyi wani abu beauty, wani anything about beauty.
Kuma a nan ne kaɗai gaskiya yi aiki na jarida, saboda yana tare da wannan kamfani na Daily Trust tun daga wannan
Aikin office ko ina ya choke.
Ya choke.
shekara ta
Without protocol baka samu aiki.
Ba ka yes.
2003 zuwa 2024, 2004 yana tare da wannan kamfani har zuwa ta shekara ta 2011, wanda a wannan
Isa at least in kana school kaya an gwada maka yadda ake meat pie, cake, kaya irin wannan pastries nan. In ka kare, in ka je yawo da ka baka samu aiki ba.
Ka wanga
lokaci ne ya koma ya
Ka kasa table ka yi meat
ko sayar
ajiye
pie.
da sayarwa ma.
aiki, ya kama kuma aiki da shi tsohon gwamnan Borno, wanda shine mataimakin shugaban ƙasa na yanzu,
Abinci ne an sai a daily bread. Mutane na zuwa
Kan
wato Kashim Shettima.
da shi,
Bayan ya gama aiki da shi shekara 8 kuma, shi
maybe ka zo ka samu aikin gwamnati.
Ya a bar a fitar da wannan abu cikin hankalin mutane kamar dole shi ka je aiki office.
gwamna da ya gaji Kashim Shettima, wato Baba Gana Zulum kenan, ya nuna gaskiya ya amince da irin nashi ayyukan, yana so su ci gaba da aiki.
Dole a bar mutane su san kamar abin da ka koya cikin office ka nan, abin da kake yi duka shi ya kamata ka yi.
Ya yi aiki da shi shekara 4n farko, sannan kuma zango na biyu da ya fara ba da daɗewa ba ya ƙara sabunta mishi wannan aiki nashi
And wannan ma yana ya taimaki gwamnati because ya reduce pressure.
Su kuma matan da ke cikin sana'an da kansu wani hanya ke ganin gwamnati zai taimaka ya improve sana'an ku?
dan dai su ci gaba da aiki a tare. Wani abu da ban manta ba, shi Isan da ya so ya ƙara faɗaɗa karatun shi a wata jami'a a can ƙasar Ingila,
Don da yawa
Taxes na kashe mu, we are dying.
ya nemi da ya ajiye aiki, wanda shi gwamna saboda amincewa da irin wannan aiki nashi ya ce in dai abu ne da zai iya ci gaba da shi ko yana wancan ƙasa, to gaskiya ya tabbatar da kawai ya ci gaba, ba sai ya ajiye aikin shi ba.
Yaushe ranar Monday na je cire kaya airport. Duty, duty as at 2020 na je clear kaya airport, customs 150 cedis, 450, 500 cedis.
Ko akwai wani muhimmin aiki da ya taɓa yi wanda za ka iya tunawa?
Baka biya ba, baka karɓi kayan ka ba.
Eh, da lokacin ana tura saƙo ne ta fax, gaskiya ba intanet, ba a samu
The taxes are too much, they need to do something. Yayi too much.
Rigan ga, yes.
wannan ci gaban ba sosai.
Yayi too much.
To haka zai je akwai wani ofishin Nitel da ke can Jalingo.
Rigan ga kai riba riba up to 80 cedis.
Haka zai je ya biya a tura mishi
Kan rigan ga.
Yeah, don maybe ka samu rigan ga quotation 150 ko 200.
labarai. Duk da dai yana da dama, a lokacin muna aiki a ofishin gwamna ne a jihar Taraba, muna da dama mu yi amfani da waya,
Riban kai kenan fa.
Amma kuɗin duty na da aka biya ya fi kuɗin rigan ma.
zai ce a'a, shi abin da yake tunani wannan aiki ba wai nasu ba ne, to don haka ba wai sai ya zo ya yi amfani da
Yasa yana bari business kuma yana very difficult. Ba kuɗi
So misali
abunsu ba
cikin gari.
mu yi kaman kan dollars, kin sai rigar da misali $50 ko
wajen tura saƙon shi. Kila yana tunanin kila ma wannan yana iya hana shi yin abin da ya dace.
Sai ma $50 kamar $10 ka sai.
Wasu su yi tunanin ai tunda kana aiki da kayanmu ba za ka iya yin abin da ba za mu so shi ba.
Amma in aka biya shipping da clearance, ya kai $30, which is very bad.
Sannan kuma ya cikin aikin shi an taɓa kai shi a matsayin
Very bad.
Isa ka sayar da kayan ki
shugaba na ofishin Daily Da ke can jihar Rivers.
Ba ma duka ne kina kawowa zai kare ba.
To a nan ya ta turo labarai daga yankunan Niger Delta, saboda gaba ɗaya yankin kusan yana tare da jihohi uku ina ji a ƙarƙashin shi, wanda shi ne yake shugabantar al'amuransu.
Isa kuɗin ki ya choke. Sannan in ba ki take ba kin yi ba ya kai wani lokaci kin yi clearance ki rage kayan saboda a sai. Isa ka zo ka ga kamar aiki kake yi amma aikin bai ci gaba.
Amma wani lokacin sai ya kama ya je can ɗin ma ya yi aiki kamar yadda aka nema daga nan ofishin headquarter.
Like kuɗin da kake sawa ba shi yake fitowa ba. Balle ma mu zo mu yi batun riba. Taxes in Ghana is choking. Ghana taxes is killing us.
Shi ne na farko a kamfanin jaridar Daily Trust da ya
Ba mu cin dollars Ghana, amma ka
Amma
fara cin wata kyauta da shi ciyaman na kamfanin ya assasa don a ƙarfafa gwiwan wanda suka nuna ƙwazo da jajircewa kuma suka ƙi yadda ko wasu su yi amfani da ko kuɗi ko a tsorata su ko dai wani abu don a samu a canza kalamansu ko abin da suke rubutu a kan shi, don a ga cewa abin da suka fara ba shi suka ƙarasa ba.
jira kaka ce ya kare, an ce maka dola ya hau. Aba ina gaskiya nan ga. Ko ya ce maka dola ya hau. Kuma garin ga ba dola muke ci ba. Shi mai shi ce kamar tun da dai ka aiko kayan nan from can, ai da dollars take shi mu ce mobile money muke yi ko bank transfer na nan kuma cedis muke aikawa. Don cedis muke cin garin ga ba dollars. Yasa ya kamata su duba su yi wani abu. Airport suna kashe mu, suna kashe mu.
To gaskiya saboda wannan jajircewan shine na farko da ya ci wannan kyauta.
Too much. It's like kayan wani shawara za ku ba wa gwamnati da matan mu?
Da to gaskiya mutum ne mai son jama'a.
Gwamnati tax in ya rage tax like aikin mu ya yi, 'yan mata kuma su rage cin kuɗin aiki.
To Isa ya bar yara uku da kuma mata biyu, kuma Allah ya sa yana da 'yan uwa maza da mata da yawa, saboda mutum ne da in dai Allah ya haɗa ka da shi to lokaci lokaci zaka ji yana yawan maganan 'yan uwan, ko da baka taɓa ganin su ba za ka san da sunan su gaskiya.
Kana aiki baka cin kuɗi. Sometimes it's tempting, akwai abin da kake son ka yi, abin da kake son, amma ya kamata aiki ya zauna. In gindin aiki ya zauna to ana iya a ci komai daga ciki. In ba haka ba kullum ka yi ta aikin da ba.
To idan Hadi Sani ɗan Gulbi, ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, na kusa da rediyo, ka ji amsar tambayarka.
Wani na nan maybe yana sayar da rigan ga riban shi mu riƙe shi 50 cedis.
A gaba sai takardar Hafsatu Yunusa Shugaba, wacce ta nemi sanin tarihin dutsen Kwatarkwashi.
Shirya bai ga abu ba ko abin ya fi 50 cedis ma. Ya kamata ya cire kuɗin actual rigan ya kare kan riba profit nan ko ya doki ya siya.
Domin jin amsar wannan tambaya mun tuntuɓi Malam Zulkifil Yahuza, garkuwar matasa.
Meanwhile baka kai wurin ba. Isa muna sometimes muna yin certain things above our standards.
To wannan dutsen ya samu wannan sunan ne daga sarkin wannan gari wanda ake kira da Mangul, amma sunan da ake kiran shi na Mangul ya ɓace ne saboda yana cikin babban 'yan majalisar Sarkin Katsina, kuma yakan yi ma Sarkin Katsina babbar kyauta, yakan kawo mashi ita cikin wani baho wanda yake kama da kamar a ce kwando.
Shi ya dame mu. To wani shawara za ku ba wa mata? Matan mu mu dinga kama kanmu is very necessary. Kaka ce don kana neman aiki isa ka je a misuse ka, a baka kuɗi ko ka samu wani position wurin aiki. No, ka iya ka je kai da kanka ka je ka nemi wurin dinki ka koyi dinki. Kiso ba wani kuɗi suke kira ba.
To wannan bahon ana kiran shi da Kwatashi.
Amma dai ka ce lalle lalle aikin office, ka ga office.
To saboda kyautar da yake ma sarkin, sarkin yana jin daɗin irin wannan kyauta har ya koma ya sa mashi suna Sarkin Kwatashi.
In kuma kana import kaya ne, maybe baka kana ganin kamar wani na aiko kaya from Turai, kai kuma kana son ka yi the same thing, but you've not met your target yet.
Sai Allah ya yi ma shi Malam Mangul a dalilin da ya taso ya baro Katsina ya zo ya kafa wannan gari na Kwatarkwashi.
Neme hanyar Accra, Makwalla, kin samu the same thing if it's even if it's a replica, ina nan Greece.
So shi yakan zama can saman dutse, duk mutane da mabiyan shi da na ƙarƙashin shi idan za su sai a ce mu tafi Kwatashi, bi ma'ana a hau Kwatashi, a hau wannan dutsen a je a samu shi wannan sarki da ake kira
Ki duba yadda kuɗin ki dai kai, ki siye ki sayar. Amma kaka yi beyond your standard. Kadan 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 kadan.
To Allah sa ku cimma burinku na ganin kun samu ingancin rayuwa da ci gaban iyali.
Kwatashi. A haka a haka a haka turawan mulkin mallaka dai da abubuwa suka zo, shine ake kiran shi da Kwatarkwashi.
Nan kuma za mu sallama da ƙawayen namu na ƙasar Ghana, Hannatu Mahmud da Sumayya Zakari, jami'a da ke aiki a ofishin ba da lasisin mota da suka bakunci shirin.
Wani babban dutse ne wanda yake da manyan koguna cikin shi, kogo-kogo iri daban-daban, wanda yana da wani babban kogo da ake ƙiyasta yana ɗaukar sama da mutum 1000 wa'inda zai iya ɓoye su ba tare da an san suna cikin shi ba.
Sai kuma mako mai zuwa idan madaukakin sarki ya nuna mana mu ji yadda aka shekara a ƙasar Kamaru.
Mai tambayar tana son sanin akwai wasu mutane da suka taɓa rayuwa kusa da dutsen ko a kansa?
Muna godiya ta musamman ga wakiliyarmu Hawawu Abdulkarim da ta jagoranci tattaunawar, sai kuma Dadi Balawe da ya daidaita sautin shirin.
Mutane sun fara yin matsugunni gare shi kamar sama da shekaru 1000 da suka gabata.
A madadin su duka, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.
Asalinsu Larabawa ne. Wani bayani kuma yana nuna cewa daga Katsina suka taso.
Kai mata su ne duniya, su ne
Idan suka taso suka zo suka yi zango a wuri, sai su tashi sai su bar shi.
Madalla a gaida Grace Alheri Abdu. To yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
Sun yi zango a garuruwa iri daban-daban waɗanda suke maƙwabtaka da wannan yanki kafin su zo. Kamar wani gari da ake ce mashi Mai Unguwa da wani gari da ake ce mashi Tungai, wanda dukkaninsu sun yi kimamin kamar shekaru 500 da suka gabata.
To Maryam, a taƙaice Amurka ta yi kira ga ƙasar Koriya ta Arewa da ta daina ci gaba da aikata duk wani abu da ka iya haifar da tashin tashina, ta koma ga tafarkin diflomasiyya bayan da Koriya ta Arewan ta harba makamai masu linzami da dama cikin ruwa da ke daura da yankin yammaci a jiya Laraba.
To da fatan Hafsatu Yunusa Shugaba ta gamsu da amsar tambayarta. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala.
Mataimakin kakakin ma'aikatar cikin gidan Amurka Vedant Patel ya shaida muryar Amurka yayin wata ganawa da manema labarai a ranar Laraba cewa suna ganin wannan take-taken a matsayin wani lamari mai haɗarin gaske.
A madadin dukkan abokan aiki, Zulaiha Kibiya ke cewa mu huta lafiya.
Duk da dai ya iya ce komai kan yadda Amurkan ke ɗaukar take-taken na Koriya ta Arewa. Wani jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akalla mutane tara aka kashe, wasu 75 suka jikkata a birnin Khan Yunis a jiya Laraba, yayin da wani makami da aka cillo ya faɗa kan
Sauraron labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
wata cibiyar bayar da horo ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda aka tsugunar da wasu Falasɗinawa su 800 da aka ɗaiɗaita da take yankin wato da ke yankin kudancin birnin Gaza.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
An ba da rahoton yadda dakarun Isra'ila ke nausawa cikin birnin a wata na huɗu na yaƙin da suke yi da dakarun Hamas.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da
Jami'an Falasɗinawa sun ce dakarun Isra'ilan Yankin tsakiya da arewacin Gaza suna neman mafaka a birnin Khan Yunis.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC.
To sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokaci, sai kuma can an jima da hantsi za ku sake jin mu.
To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa shi, Ahmad Wakili ya sada ni da ku.
A madadin Hauwa Sharif da ta taya na gabatar da shirin da Dadi Balawe wanda ya haɗa shirin da ba da umarni da ma injiniyan mu Mr.
A gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC.
Charleston. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.